Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato tun daga aya ta 22 ko? Tun daga aya ta 22 a cikin wannan sura ta Isra'i, wato muke karanto ayoyi waɗanda suke mana bayani akan wani umarni ko hani. To da haka sura cike take da umarni da kuma hani. To kuma duk lokacin da aka umarci ɗan adam aka ce ka yi kaza, to an taimaka maka. Idan kuma aka hana ka yin kaza, shi ma an taimaka maka. Idan aka bar ɗan adam ya yi yadda ya so a duniya, to ɗan adam ɗin ya samu matsala. Shi yasa addinin ma ba a ce ka yi yadda ka so ba. To shi yasa ɗan adam da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar masa da Alƙur'ani, sai ya ce ya sauke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce litubayyana linnasi, dan kai wa mutane bayanin abin da aka saukar wa waɗannan al'ummar da shi. Ba a barin ɗan adam haka kawai, sai an saukar mar da wahayi don ya samu rayuwa. To kan nan ba a barin shi kawai ya yi abin da ya ga dama da fahimtarsa na wahayi, sai da aka aiko masa manzo. To shi wannan Manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine wanda yake ɗora ɗan adam akan daidai, sai ya nuna maka ga yanda za ka yi abin. To shi sa an sallama wa manzon Allah sai yanda ya yi. Shi yasa idan aka ce sallah, sai ka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai ya ake sallah. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ce da kai azumi, sai ka tambayi manzon Allah wai ya ake azumi. Tafsiri na Alƙur'ani da tahkimi na ayoyinta, wa'annan sun tabbati ne saboda kasancewar akwai manzon Allah a cikin ku. Wa'lamu anna fikum me Rasulullah. Law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum, walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyani. Abinda Allah ya ce da kai shine, ku fa sani cikin ku akwai manzon Allah. To wannan manzon Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aka ce yana nan a cikin ku. Kuma law yuti'ukum fi kathirin min al-amri, da manzon Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai ba ku ku yanda kuka ga dama a mafiya yawan al'amura, la'anittum, da kun samu matsala a rayuwa. Amma walakin Allah habbaba ilaykum al-imana, Allah ya soya muku imani, kuna da ƙauna na imani. Wa zayyanahu fi qulubikum, ya kuma ƙawata imanin a cikin zuciyarku. Wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karhanta muku, kuka ji kuna kyamatar kafirci da fasikanci da kuma saban Allah. Duk wa saboda me? A cikin ku akwai wa? Manzon Allah. To wannan manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi muke tambaya idan muna da matsaloli. Duk lokacin da muka samu matsala sai mu je mu tambaye shi. Idan bayan mun tambaye shi muka kasa fahimtar abu, aka ce farudduhu ilallahi me war rasul, sai mu ƙara mayar da abin zuwa ga Allah dai da manzansa. Kenan warwaran al'amuran mu manzan Allah ne. Kuma manzan Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya rayu a cikin mu. Domin Allah ya ce huwa allazi ba'asa fil ummiyina me rasula. Allah shi ya aiko da manzo cikin waɗanda ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba. Haka Allah ya aiko manzon Allah a cikinsu, saboda shi manzon Allah, Allah ce wa ma arsalnaka illa me rahmatan lil alamina. Ba mu aiko ka ba face dan ka zama jin kai da rahama ga waɗanda suke halittu ne gaba ɗaya. Manzon Allah rahama ce gare su. To wannan manzon Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba ka take al'amarinsa ka ce za ka yi gaba gaɗi kai abin da ga dama. A'a, za ka tambaye shi ya ake yi. Kuma wannan manzon ya rayu a cikin al'umma, ya kuma rasu a cikin al'umma. Ya yi rayuwa, kan nan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauke shi, ya ɗauki ransa, yake da ke ɗaukar ran bayansa. To wata al'umma ita kuma ta rayu da wannan manzon Allah. Domin ba shi kaɗai rayu a duniya ba. Ya rayu, an haife shi, kenan yana da uba, yana da uwa wacce ta haife shi, yana da dangi waɗanda yake tare da su, yana da abokai waɗanda ya tashi da su.
Yana da al'ummar da suka yi imani da shi, yana da al'ummar da suka kafirce masa. Wa'annan al'ummar da suka yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, su a wurinsu manzan Allah shine kankat. In ya ce eh sai su ce eh, in ya ce a'a su ce me? A'a. Shi yasa sun fi kowa buƙatar manzan Allah. To shi yasa ba za ka zo wani zamani ba kawai ka zo ka ce kai kuma wannan manzan ka cire tarihinsa a cikin rayuwa. To daga lokacin da ka cire tarihin manzan Allah a cikin rayuwa sallallahu alaihi wasallama, to addinin gaba ɗaya ka kawar da shi. Domin ya rayu da mutane. Manzan Allah yana da mata, Ƙur'ani ya tabbatar yana da mai mata. Yanzu za ku zo ku ce matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba ta taɓa ba da wani labari kan manzan Allah ba. A ce ita tun da take duniya ba ta taɓa faɗin wani abu da ta gani na manzan Allah ba a rayuwarta. Yanzu manzan Allah ya yi yaƙuna iri-iri. Ƙur'ani ya ambata mana gazwatu Hunain, an ambaci yaƙin Badar, an ambaci yaƙuna na Ahzab wanda manzan Allah ya jagoranci al'umma aka yi shi. Yanzu za ku ce waɗanda suke zama tare da manzan Allah a wannan yaƙin ba su ba da wani labari akan abin da ya faru tsakaninsu da manzan Allah ba. Da haka akwai wani abin da hankali ma baya mai ɗauka. Ka zo ka ɗauki tarihin mutum sukutun da guda ka zo ka ce babu shi, amma ka yarda an yi mutumin amma bai da tarihi. Kai kuma kana da jiya, kana da yau, kuma kana ba da labarin ka kai ma. Kuma an yadda kana da labari, inda za a tambaye ka za ka ce an haife ka a gari kaza, ka yi karatu a wuri kaza, wannan labari ne, amma ka ce shi manzon Allah ba shi da labarin komai. To daga lokacin da aka ɗaukiwa manzon Allah tarihinsa, aka ɗaukiwa manzon Allah mu'amala wanda ya yi da al'umma, to addinin ne bilkulliya aka raba ka da shi. Shi sa daga lokacin da aka raba ka da manzon Allah, an raba ka da addini. To shi kuma duk mutumin da ya maka da'awar yana ƙaunar manzon Allah amma bai yarda manzon Allah ya yi wata rayuwar da za a iya koyi da shi a wannan rayuwar ba, to shi kuma abin da yake ƙoƙarin ya gaya maka shine bai fa yarda an yi wannan manzon Allah ba, suna ne ya gani ya yarda da wannan suna, amma shi ainihin manzon Allah bai yarda da shi ba. To Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana a nan gurin bayan waɗannan ayoyi da suka zo mana da bayani sosai, tun da Allah ke cewa la taj'al ma Allahi ilahan akhar, wato kada ka sanya wa Allah wani abun bauta da na daban ka gwamatsa shi da wajen bautar Allah. Waɗannan haramun ne kuma shari'a ta haramta. Haka Allah ya rinka mana bayani har aka zo kan wannan gabar Allah ke cewa auful kaila. Allah ya ce ku cika kayan awo, shine abin da ake kilo wanda ake awo da shi. Allah ya ce ku cika shi. Mutanen Annabi Shu'aibu sun yi kurakure a rayuwa, yake ce da su wala tabakhasu nasa me ashiya'ahum wala ta'asu fil ardi me mufsidin, amma ba su ci ba. Ina fata an fahimta. To kenan a taƙaice shi Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam ya ce da al'ummarsa su me su cika mudu. Ku cika mudu, kada ku tawaye wannan mudun. Allah ya ce da su wailul mutaffifina, narkon azaba ta tabbata ga waɗanda suke tawaye wannan mudun. Allah yake ce da mu wa auful kaila idza kiltum, idan za ku yi awo ku auna abu na kilo, ya ce wala ku cika shi. Wazinu bil qisatil mustaqim, kuma ku yi awo da abin awo madaidaici wanda yake ba a zo an rurushe wani abu a cikinsa ba, ba a ɗauki kwano an fasa shi ba, ko kuma an yi wani construction wanda zai cutar da abin nan ɗin, wanda a zahiri kana kallon abin da yawa, amma in ka zo gida za ka zo ka tarar ba haka ba ne. Wato kun ga wannan abin yana daga cikin abu mai ƙarfin tsiya a wurin Allah, yana da zafi wallahi. Domin Ƙur'ani ya zo da bayanai sosai. Annabi Shu'aibu an halaka mutanensa, wato ɗabi'ar da suke aikatawa da aka fito ƙarara, me suke yi? Ta ɗafifi suke yi. Kamar yadda mutanen Annabi Lut Allah ya ba da labarin su, yake cewa da shi a inna kula ta'tuna rijala ko shahawatan min dunin nisa'i. To su ma babban abin da suka yi shine wato sun fifita Saduwa da maza a kan su sadu da abin da Allah ya halatta masa na mata. Wannan shine aikin su, Allah ya halaka su. Mutanen Annabi Shu'aibu babban aikin su tawaye mudu. Ashe tawaye mudu yana daga cikin wani abu babba wajen zunubi da zai iya kai ka wutar jahannama. Wallahi. To haka mutane sai su ba abu a hankali. Malam, tawaye mudu bai yi ba. Kuma mafiya akasarin mutane suna yi, sun ɗauka kasuwa ce. Allah ya ce wa ahallallahu bai'a wa harama mai riba. An halatta kasuwanci kuma an haramta riba. To me kasuwanci? Shine saye da sayarwa na shari'a. Manzala ke cewa albayyani bil khiyari ma lan yatafarraqa. Fa in sadaqa, ko ba ka ba, wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima, wa in katama wa kazzaba muhiqat barakatu bai'ihima. Manzala sai yake cewar albayyani bil khiyar, wato waɗanda za su yi saye da sayarwa, da wanda zai saya da wanda za a sayarwa, suna da zaɓi. Idan suka yi gaskiya, suka yi bayani filla filla, sai Allah ya sanya albarka a kasuwarsu. Idan suka ɓoye wani abu, suka kuma zo da ƙarya, Allah yake cewa muhiqat, manzala yake cewa muhiqat me barakatu bai ihima, wato wannan albarka sai Allah ya tawaye ta. Ba dai ka samu riba ba, shikenan. Ka sai da abu, kai ka san abin baka kyauta ba, yadda aka siyo da maka shi ba haka ba ne, ka sani kilo ɗin da kake awo da shi kayi adjusting ɗinsa saboda buƙatar ka, ko kuma baka yi adjusting ba, ka faki idon mutum, ka ɗan yi dabaru, ka cika wani abu da ruwa domin abin ya ɗan me ya ɗaga ya kumbura, ka sanya hannu a cikin mudu domin kai wani abu. Wallahi hanya ce ka ɗauka ta shiga wuta. Kuma wannan dukiyar babu albarka a cikinta. Idan muka ce da ku babu albarka a dukiya, shine ɗan adam zai samu dukiyar amma ba za ta amfana masa a duniya da lahira ba. Za ka ga ga kuɗi har kuɗi, amma wallahi ba zai amfane ka ba. In ɗanka ka ɗauki kuɗin ka kai makaranta, wallahi zero zai ci. Zero, saboda kuɗin bai da albarka. Idan asibiti ka ce da shi ba za ka warke ba malam, saboda babu albarka. Idan da kuɗin ka yi aure, sai ka auro Allah ya sauke ta yi ta dukanka, ko ba kai saka yi magana ba. Idan ka zo ka ce da mutane matata ta da kan ne, amma me? Saboda ka ɗauki dukiya na haramun. A wannan dukiya haramun shine ka ɗauka ka je ka yi aure da shi, sai Allah ya hana ka albarkar abin. Idan kuma Allah ya so, sai ya ce fatahna alaihim me abwaaba kulli shay'in, sai Allah ya buɗe maka dukkanin ƙofofin alheri. Wallahi sai a maka istidraji, sai an je ƙarshe, hatta idza farihu bima utu, a can akaznahum bi bakta. Sai Allah ya barka kana ta jin daɗi, sai an zo ƙarshe sai Allah ya tafiyar da komai a lokaci guda, ka rasa kowa. Za ka kalli gabanka malam ba kowa, ka kalli gefenka wallahi babu iyalinka, babu 'ya'yanka, bayan ka wanda suke taka ma bayan yanzu babu su, gabanka kana kallo al'umma za ka dinka rayuwa da su, ka san ba su san ka. Dukiyar ka tara ta, kana kallon dukiyar ka san dukiyar ta tafi. Saboda me? A rayuwarka ka yi rayuwa da dukiyar da babu albarka a cikinta. Kuma wane ne ya ɗauki wannan albarkar? Allah ne. Dalilin wa? Dalilin yadda ka tara dukiyar, sai a ɗauki albarkar dukiyar. Allah ya sa mu gane. To Allah ke cewa, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa auful kayla idza kiltum wazinu bil qisas al mustaqim. Allah yake cewa zalika khairu, wannan shi yafi alheri da a ce ba a yi ba. Kenan idan kana buƙatar alheri malam, a cika mudu. Ba an ce wai ka cika mudu ya wuce gona da me da iri ba, a yanda dai ake yin sa ɗin nan kai. Wato bari in gaya muku wani abu gurin shari'a, komai fa akwai sauƙi, ba sai ka yaudari mutum. Wannan mudun abin nan ana sai da shi 1000, sai ka ce bari ka rinƙa mutane 'yan dabaru don ka samu wani abu. A'a, shari'a ta baka dama ka zo da mudun a daidai, mutum ya kalli mudun ya kalla haka ne daidai ne kuɗin mudu, ka ce 15. Baka zalunce shi ba, baka cuce shi ba, kasuwa ce. Amma dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a ga wasu irin bayin Allah wanda yake cewa samhan idza ba'a, samhan idza ishtara.
Ana so kuma ɗan adam ya sauƙaƙa, domin akwai addu'a daga manzon Allah ta albarka ga mutumin da yake da sassautawa da kuma sauƙi da kuma tausasawa a lokacin da zai sayi da abu, haka ma kuma yana da tausasawa a lokacin da zai saya. Shi yasa wani lokacin kada ka kalli kawai wanda zai sayi da abu, a kai ma mai saya ɗin. Kaga mutum ya zo da wani abu ɗan kasuwar da yake yi ga baki ɗaya kasuwar in an auna ta ba ta wuce 5,000 ba, kuma ita take hannunsa, yana da mata, yana da 'ya'ya, wai ka zo ka dinka masa tai har sai ka kai shi makura wai don ka sai abin da araha, kai ma baka fahimci waye Allah ba. To shi ma abin da ake buƙata ka zama samhal idza me idza, lokacin da zaka saya sai ka tausaya mar. Nawa ne abin nan? 200 ne, sai ka kalle shi. To yanzu wannan in na saya 200, in kuma ni kaɗai na zo na saya abin, ji ɗan kasuwar gaba ɗaya ba takara ta karya ba. Wala Allah kana zuwa can ma motar ka za ta yi faci, ko kuma wani abu ya samu motar ka, makaniki ya zo ya duba, yana duba ya gane matsalar, sai ya ce Alhaji na ganin sai dai ka dawo gobe don motar nan ba ta gyaru ba. Ko ba abin da yake faruwa ke? Kafin ka ce mai duk ya kwance komai, yayi ta kwaɗe-kwaɗe, yayi buɗu-buɗu, kan na a ciro ma da wasu ƙarafe a ce wannan ya lalace, shi ma wancan ya lalace, wancan shi ma Alhaji ina ganin dai gara a canza, amma in dai kana so ka mai da shi babu laifi sai ka mayar. Amma fa duk abin da ya faru Alhaji kaga na riga na gaya ma nawa ne, a'a bai wuce 50,000 ba, bai wuce dubu mai hamsin ba. Kafin ka ce mai sun kai ka ƙasa, ashe akwai wanda zai iya cutar ka, shi kuma wannan yana buƙatar taimakawar ka. To shari'a ba ta haramta ba abin da ake sayarwa 200, kai kuma ka zo ka ce ga 500 ka riƙe 300 ya zama maka mai riba, je ka kawai da shi babu komai, ka ci ka ci da iyalanka. Yes, wannan shine addinin. Ina fata an fahimta, shine addinin, ya zama ka zama samhal idza ba'a, samhal idza ishtara. Amma duk da haka bai zan haramun ba ka sayi abu ka kuma ka sayar da shi a yanda ka me kaga dama. Amma in kai wa mutane sassauci akwai ƙarin albarka. Idan ba ka yi sassauci ba amma baka cuce su ba, baka tawaye mai mudu ba, baka ci kuma riba ba, baka zo da caca ba, baka zo da garari ba, baka zo da zalunci ba, ka yi ciniki na shari'a, to kana da lada a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala duk da haka. Amma albarkarka ba za ta kai kan irin wani wancan ɗan adam wanda shi kuma ya yi maka me sassauci ba. Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana ke cewa zalika khairun, wallahi hakan shi yafi alheri in za aka cika mudu, wa ahsanu ta'wila, kuma shine yafi kyakkyawan makoma. Ina fa shine ahsanu aqiba, wato ƙarshen abun wallahi shi yafi alheri. Kenan idan kana buƙata ka cika mudu, ka yi abin da ya dace na shari'a, za ka samu ƙarshe mai kyau. Domin ka gane akwai wasu abubuwa fa na rayuwarka, domin ka ga harka na saye da sayarwa yana buƙatar niyya. Duk abubuwan da Allah ya faɗa mana a baya na haramci, kada ka kashe mutum, kada ka yi kaza, kada ka zama marowaci, kada ka bauta wani Allah Tabaraka wa ta'ala, ayyuka ne waɗanda ake yin su imma da harshe, imma da zuciya, imma kuma da me, da gaɓɓai. To yanzu gaba ɗaya za a tattaro waɗannan ayyuka, domin gaɓɓanka suna yin aiki, harshenka shi ma me yana yin aiki, zuciyarka ita ma tana yin aiki. Zuciya tana aiki sosai. Shi sa zuciyarka tana da matuƙar muhimmanci. Menene yake niyyarka? Ka san kana da niyya mai kyau ma wani aba ce mai kyau. A ce kana da wata irada, iradarka mai kyau ce, kana da burin kai wani abu mai kyau, shi yake zuciyarka. Ko da gabanka sun gaza, sai ka ga ka samu ladar wannan mai niyya. Domin abin da ya same ka al'ajazin shi da ɗan sauƙi, sai a ce wane ai ajiza an fi'ile kaza, wane ya gaza akan aikata kaza, domin me yana da niyyar yayi amma jikin ya kasa ɗauka. Akwai wanda in ka tambaye shi ya ce wallahi ina ma a ce na biya wa wani school fees, ina ma a ce na baiwa wani abinci, ina ma a ce na yi kaza, ina ma a ce ni na gina masallacin nan. Wallahi wannan abin na zuciyarsa amma babu kuɗin. Manzon Allah sama ya wannan burin, ya ce ina ma ina da girman dutsen Uhud na lada. I Na zinari, ku ya haƙuri, a ce ina da girman dutsen Uhud, a ce duk zinari ne. Ya ce wallahi ba zai kwana ba sai na sadaka da shi fi sabilillahi. Wannan buri ne na zuciya mai kyau, amma a wannan lokacin bai da shi, kuma ya samu wannan ladan saboda wannan mai niyyar kyakkyawa. To shi kuma kasalallen mutum, shi kuma bai da niyyar ne, shi bai da niyya, amma jikin zai iya yi. Mafiya akasarinmu nan zaka tara abin da ke damun mu kasala ce, ba gazawa ba. Shi gazawa kana son ka yi din amma babu. Kamar waɗanda za ka zo wurin ka litahmilahum qultu la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa ayunuhum me tafidu min ad-dam'i hazanan Allah yajidu me ma yunfiquna. Waɗannan wata al'umma ce wanda suna son su yi din amma sun kasa, babu. Amma kasalallen mutum shi kuma ba niyyar, amma akwai ƙarfin, ba zai bane. To tunda ko babu niyya, har abada wannan ba za ka samu alheri tare da shi ba. Inda za ka tara masa duniya kaf a ce nashi ne, wala ba zai iya alheri da ita ba saboda kasala. Shi kuma wanda yake ya gaza, sai ka samu shi kuma wallahi da yana da shi ɗin da ya yi, da yana da ƙarfin da ya yi, da yana da zai iya taimaka musu. Kun ji abin da Annabi Lutsu yake faɗa, ya ce lau anna li bikum me quwwa aw awi ila rukunin me shadid, ina ma ina da wani ƙarfi a kanku, amma a lokacin me babu. In akwai ɗin zai yi, akwai wannan kuwa ta iradar, zuciyar tana da ƙaunar yin abin, amma jikin kuma ya me ya kasa. To amma wasu za ka zo ka tarar ita kuma zuciyar ce babu kyau. Shi yasa da ce mafiya akasarinmu da Allah ya sauke, wato niyyar tamu ce mummunan niyya ce. Wani ya zo kawai nan garin dan ya yi kuɗi ya kece reni, kaga an samu matsala. Wai shi so yake kuɗi ya kece me reni. Ka duba wani matsala, ka kece reni gurin wa? To shi ne matsalar, gurin wa, wa kuma ya taɓa ma yadda ya kuɗin? To kaga tun da farko niyyar ma me ba ta da kyau. An masa wulaƙanci a can, bari ya je ya nemi kuɗi ya nuna masa cewa shi fa yanzu ya shigo gari. Da haka ran da ya zo sai ka ga ayar gaba, wala tamshi fil ardi me maraha, sai Allah ya hana ka. Yanzu ka samu din, sai ka zo doron ƙasa kana tafiya kana ta hura hanci, ai na shigo gari. Ka shiga mota ka je ka ɗaga gilashi ka kunna AC, kai ta mura kamar niyan. Allah ya sauke. To sai Allah yake cewa tunda ko kun san da zuciyarka da gabanka da kuma harshenka ayyukansu yana iya samar maka da lada, yana kuma iya samar maka da me da alhaki. Da haka wala taqafu ma laysa laka bihi ilm. Alhamdulillah. Yace wala taqafu ma laysa laka bihi ilm. Yace kada ku bibi abin da ba ku da iliminsa. Duk abin da ka san baka da iliminsa, baka da tabbacin yaya matsayin abin yake, haramun ne ko kuma me halal, wannan abin ya dace ko bai dace ba, kawai ka je ka hau kan abu ta sama. A'a, domin Allah Tabaraka wa ta'ala zai rubuta maka lada ko alhaki akan abin da ɗaya daga cikin abubuwan guda uku nan me suka aikata. Da haka sai kai taka tsantsan. Da haka duk abin da ka san baka da iliminsa, kada ka yarda ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da za mu ambata guda uku wallahi su aikata ɗaya daga cikin wannan abubuwan, don baka da ilimi a kansa. Domin inna sam'a, domin shi ji, duk abin da ka jiyo ka yi isga'i na kunnenka ka ji shi ko ka saurare shi akan sha'awa da ƙauna, Allah zai maka hisabi a kansa. Ƙwarai, ai za ka iya buɗe kunnenka ana yin batsa kana ji kuma kana jin daɗi. Laifin wa? Laifinka. Wannan kunnenka ne ya ja ma. Ga inda ake karatun Ƙur'ani, amma sai ka karkata inda ake sharholiya, sai ka tafi can, ka koma irin wa'yancan la tasma'u li hadha alqur'ani me wala gaufi. Sai ka kaucewa karatun Ƙur'ani, sai ka tafi wani waje daban ka saurari abin da ya zama maka me Bala'i da kuma tashin hankali. To haka ɗan adam sai ya bibiyi abin kuma sai ya ba a hankali. Ana tare da ni? Ji wal basara, haka abin da idan ka ya gani, akwai abin da aka haramta ma kallonsa, kai ka sani. An haramta ma ka kalli abin, kai ka san shi. Akwai kuma abin da aka umarce ka ka kalle shi, kai ka sani. Lokacin da kake sallah an ce ga abin da zaka kalla, aka ce ka fuskanci alƙibla, ko ba umarce ka ba? Ka sani. Allah ya umarce mu bigaddil basar, da mu ritse idanunmu akan kallon wasu abubuwa da yake haramun ne gare mu. Ka sani, na sani. Wal fu'ada, da kuma ita kanta zuciya. Zuciya ta san abin da aka umarce ta da shi na alheri, kuma ta san abin da aka umarce ta da me na shari. Shi yasa Qur'ani da ya zo an zo mana da bayanin zuciya har kusan kashi uku. Annan nafsa la'amaratin me bisu, mun sani wannan ita zuciya ce tana umartar mutum da abin da yake mai mummuna. Can aka ce ya ayyatuha nafsul mutma'inna, ashe akwai zuciya mai da ta samu mai nutsuwa, zuciya ce. Wala uqsimu bin nafsil mai lawama, akwai zuciya mai zargin kanta, duk zuciya ce. Akwai zuciya mai cutar gaske a cikinta, tana da cuta, ka sani. Akwai zuciya salimiya, illa man atallaha bi qalbin mai salim. Akwai zuciyar da za ta zo wa Allah tana kubutacciya, ka santa. Ayyukan zuciya ka sani, innamal a'malu mai binniyati, kai ka san da wannan. Da ka sai ka gane zuciyarka tana iya ƙudire kalimatu la ilaha illallah, tana kuma iya ƙudire kalmar da take saɓanin haka. Kuma mafi akasarin abin da zuciya ta ƙudirce sai ka tara baki yana mai furta su, kuma gaɓɓe suna mai aikata shi. Zuciya idan ta ƙudirce abu sai ka tara tana jin daɗin sauraron wannan abin, kuma tana son kallon wannan abin, kuma tana son ta aikata shi. Zuciya kenan. To nake cewa kullum kaga gaba ɗaya ula'ika wa'annan abubuwan da muka ambata maka na ido, gani kenan, na ji da kuma na zuciya. Allah ce kana anhu mas'ula, wallahi Allah zai ma tambaya akan su. Duk sai an tutse ɗan adam an yi ma tambayoyi akan abin da zuciyar ɗan adam ta me ta ƙudirce masa. Kowane bil'adama sai an masa wannan a rayuwarsa, kowai. To da haka a matsayinka na ɗan adam ya kamata sai ka yi tanadin irin ansoshin da za ka ba Allah akan ayyukan zuciyarka da ayyukan idanunka da kuma ayyukan me gaba ɗaya. Wallahi za ka je gaban Allah ka ba da ansa. Da haka kai yanzu an riga an maka tanadin ansar da za ka bayar, domin tun da aka gaya maka za a yi maka tambaya akan wannan, kaga ya kamata kai tanadin ansar da za ka mi bayar ranar tashin alkiyama. Ka ce Allah na ji alheri kuma na aiki da shi, Allah na yi tunanin alheri kuma na yi aiki da shi, Allah na ga alheri kuma na yi aiki da shi, Allah na ga alheri na yi aiki da shi, na ga shari na kauce masa, na ji shari na kauce masa. Wa'annan abai baɗan kada ɗan adam ya ce zai yi wasa da shi. Shine Allah tabaraka wa ta'ala yake ƙara gama yake cewa to ya kamata mu tsaya daga nan. Na ku ya haƙuri, abin da nema taso mu, ina ganin mu dakata a nan gurin insha Allah tabaraka wa ta'ala. Idan mun zo sati zai mu tashi akan wala tamshi fil ardi maraha. In
Assalamu alaikum malam. Malam, ina buƙatar ƙarin bayani game da malam, ƙarin bayani game da meye garari a cikin ciniki.
To garari a cikin ciniki muna kiransa uncertainty. Shine kamar a ce cinikin kifi a ruwa ko cinikin tsuntsu mai a sama, shi ake kira garari. Shine duk abin da aka ce da kai akwai garar a ciki, shine wani abu, wani ciniki wanda ba a da tabbas abin zai samu ko ba zai samu ba. Misali kawai ka sai a yi cinikin abin da ba a da tabbacinsa, ba a da tabbacinsa. Mutum ya ce da kai to ya saida maka abin da babu mai tabbas. Shi yasa ai Idan mutum ya aje kuɗi a banki, aka ce da kai za a sanya maka interest, saving account ne misali, ka sa saving account, ai ana baka interest ko na saving account in aka kai wani lokaci. To wannan interest ɗin garari ne. Ka san me yasa? Saboda an yi fixing ɗinsa. Shi kenan, shi ba riba bane. Riba daban, an gane? Kamar a baka bashi a ce in zaka dawo da shi zaka ƙara me kaza a kai, to wannan ya zama riba. Domin ita shari'a duk inda ka ba da bashi to kuɗinka ba za ka taɓa asararsa ba. Ita kuma shari'a ba ta baka riba akan abin da ba za ka samu mai asara ba. Da ka sai abin da akwai yiwuwar asara shine shari'a take baka yiwuwa kuma mai riba. Kenan idan yanzu ka ɗauki bashi ka ba mutum, har abada sai ya biya ka, ba ruwanka. Ko ɓarayi sun sace kuɗin ko an yi mai bai dame ka ba. Yawwa. Shi yasa duk mutumin da ka ɗauki ajiya ka bashi, shi kuma amini. Kaga shi bai da ribar wannan abin da ka bashi mai ajiya, da haka shi kuma shari'a ba za ta ɗora masa asararta ba. To shi sa inda abin zai lalace, kai ka zo ka ce ka ga abuna ka aje ka bashi, haƙuri za ka yi. Ko a sace abin, ɓera ya ɗan shiga ya cinye, ka ce sai an biya ka, ba za a biya ka ba. Domin amini ne la yuzman. Amma idan ka kai kuɗinka banki a matsayin saving account ɗinka, kaga saving ne, ana kasuwanci da kuɗin misali. Sai kuma aka ce duk shekara ko duk wata za a baka percentage kaza. An maka fixing ɗin me kuɗin da za a baka na percentage ɗin. Ka gane me nake nufi? Wannan fixed percentage da aka baka na kuɗinka shine gararin. Domin kasuwa za ta iya me sama kuma za ta iya me ƙasa, za ma ta iya rugurgujewa gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. Amma ku gane, ba fa ya nuna cewa kuma ba a ba da percentage akan riba ba. Amma sai dai a yi shi percentage na za a iya cin riba, za a iya mai faɗuwa. Da haka za a baka percentage na ribar da aka ci, ba percentage ɗin kuɗinka da me yake ƙasa ba. Za a baka percentage na ribar da aka ci ta hanyar la'akari da kuɗin da kake da shi me a ƙasa. Kuma kana da percentage na faɗuwa gwargwadon kuɗinka da kuma irin faɗuwar da me aka yi. Wannan shine addini. Kaga yanzu wannan babu garar a ciki. Shine kowa ya kuke kira wannan salin me? Yawwa, salin alin. To wannan fixed percentage ɗin da aka sa shi muke kira mai garar, babu tabbas. Shi yasa kake kallon duk wanda ya ba da hayan mota sai an yi kokawa da shi. Zai yi wahala ba a yi kokawa da kai ba. Domin ka ce da mai mota kullum ya kawo maka 2,000. An gane? Zai je ya haya ya kawo maka mai 2,000. Yana da bambanci inda cewa kai na baka hayan motar nan kira'i ne zaka bani mai 2000 naira. Ku gane me nake nufi, akwai bambanci. In fito da abin a fili? Yawwa. Wannan mota ta ce na baka ita haya a naira dubu nawa? Biyu. A 24 hours ko 12 hours a naira 2,000. So babu ruwana, in ka ga dama ka hau, in ka ga dama ka me? Ka aje ta. In ka ga dama ka yi kaza, ni dai na baka me? Hayan mota, kuma za ka bani 2,000. Amma na ɗauki mota na baka, na ce ka je ka yi aiki da ita. A aikin da kai ne za ka bani nawa? Naira 2,000 kullum. To shi ma garar ne. Domin zai iya samun naira 2,000 ɗin, zai kuma iya me? Yawwa. Kaga akwai hayan da muke na keke a da, duk wanda ya ɗan taso a da, a da ana ɗaukar hayan me? Keke. In za ka je unguwa ko aka aike ka kasuwa da sauransu, za ka je ka ɗauki sisi haka ko abu ne, sai ka je za a baka awannika. Sai a ce sai ka bayar, sai ka bayar, sai a baka kira'in wannan keken. Kaga wannan halal ne. Hayan keken aka baka. Da haka in ka ga dama ka je ka ɗauki keken ka aje a me? A gida. Ba ruwansa, shi dai kawai yana ƙirga awansa me? Guda, domin hayan keken ka ɗauka. Amma je ka yi aiki da keken, ina fata abin da ka samu a me? A wannan aikin naka na keken za ka bani 2,000 kullum.
To shi kuma garari ne, babu tabba zai samu 2,000. Zai iya zuwa taya ta faci, wasu dama ƙarya yake, wasu ma da gaske yake, Allah kaɗai ne ya sani. Duk abin da ya ce da kai, billahi zai tun da ya je BIO suka kama shi, bai da takarda kaza, bai da ko za ku ta ana ta abubuwa na abin to wayannan da yake nan.
Malam, kenan duka ɗaya ne da wanda suke na kasuwanci. Sai ga naira misali miliyan 1 ka je ka juya, amma duk sati ka riba 50,000.
Haram. Haram. Ga miliyan 1 je ka juya, duk sati ka bada nawa? Haram. Haram. Haram fa sosai haram. Saboda fihi garar, akwai garari. To ya faɗi ba. Kuma baka isa ka ce kasuwa ba a faɗuwa ba. Ana faɗuwa. Duk yadda kake da kasuwa ana faɗuwa. Wani zai ce da kai ya kusan shekara ma a faɗuwa yake. Daga baya kuma Allah ya bashi sa'a sai ya ga maka jariri, sai ya yunkura, sai ya me? Sai ya tashi, sai ya ce to an mayar da abin da aka ɗan yi asara. Amma dai akwai faɗuwa a kasuwa. To kai kuma ya za ka tsaya a tsaye kamar aluja? Kai ba faɗuwa. Duk sati ko ya kawo maka nawa? 50,000. Haram. Garari ne wannan. Ba riba ba ce, garari ne. An gane? Eh. Eh? Ba a'a, ba kuɗin ruwa ba ne. Kuɗin ruwa misali na baka bashin naira miliyan 1, amma in za ka tashi dawo min da shi za ka dawo min da 1 million 50 mai thousand. Kuɗin ruwa ne wannan, riba ne, ba haram ba ne ba. Ka san riba ta fi haram. Eh, ita haram ce amma ta fi haram. Tunda la yaqumuna illa kama yaqumu allazi me ya takabbathu shaytanu min al-mas, sai Allah ya faɗa. Kuma ke ce in ba a daina riba mai ya ce fa azanu bi harbin me Allah fa ya ce yaƙi zai da kai. An gane me nake nufi? Yanzu ba Trump ya ce ko a daina kaza ba zai kawo kaza, to yanzu Allah ne ya ce da kai zai kawo ba hari. Malamai ku ya haƙuri ku ga yadda, an gane me nake nufi? Yanzu Trump fa zai mutu shi ma tara, haka ne? Mu ma za mu mutu, kowa zai mutu. Ya ce ko a yi kaza ko kuma ya yi kaza, duk an ruɗe. Haka ne? A nan gurin wani ya tsitsi ne albarka, wani ya can, wani bayan ya tsine albarka kuma ya je ya kewaye ya je da Allah ba a fahimce shi ba ne, wani ya can gurin, haka ne? To yanzu kuma ku ɗauka yanzu Allah ne ya ce shi kuma nashi zai kawo maka me? Za ku yaƙi da shi. Malamai ban san ko za ku iya auna? Eh? Wannan yaƙi ne Allah ya ce fa'azanu bi harbin min Allah me? Malamai ku yi haƙuri, Allah ne ya ce zai yi yaƙi da kai saboda ka ci riba. Yaƙi za ku yi. Kai malam ba daɗi ba. Allah ya ce zai yaƙi da kai, malam bai taɓa faɗa ɗan adam irin wannan kalmar ba sai akan riba. Ya ce yaƙi za ku yi, ka shirya za ku yi yaƙi. Kuma shi Allah la yukhliful me mi'ad, wallahi baya saba alƙawari, in ya faɗa sai yayi. Shi yasa ita riba malam duk inda ka ji an ce kaza riba ne malam kauce kawai. Kuma ka kalle ta baka buƙatar ta dan ka rayu. Ita riba baka buƙatar ka ci ta dan ka rayu. Shedan ne kawai nuna maka kana buƙatar wannan kuɗin, kwaɗayi ne yayi. Kwaɗayi ne yake kawo cin riba da kuma mugunta da zalunci. Ina fata an fahimta. Allah ya sa mu gane.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ya ƙara lafiya malam da imani.
Amin.
Tambaya na shi malam akan wuturi. Kunutu da ake yi a wuturi, a fi so a yi shi bayan ruku'u ne ko kuma kafin ruku'i?
Ya fi inganta a yi shi bayan ruku'u. In aka ɗago daga me ruku'u sai a yi shi. Wannan shine abin da ya fi inganci, amma an kai ɗayan ma wasu suna ganin babu laifi, wallahu a'lam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum Amin malam.
Allah ya ƙara malam lafiya. Tambayan da nake da ita ita ce a game da zakka, maganan zakka. Mutum ne yana da dukiya kuma sannan yana da bayi. So bayin nan Allah ya musu arziki. Su kuma sun samu kuɗi haka.
Wani bayi? Ai, kuɗinsa ne na
Yawa. To da haka in shi zai fitar da zakkan nan har da kuɗin da Allah ya azurta bayin nan zai haɗa gabaki ɗaya.
Ai, nashi ne.
Na'am.
Shi bawa bai da kuɗi, na mai shi ne.
Na'am.
Sunansa bawa. Eh. To. Eh?
A to ba yayi tambaya bane kuma sai a ce ba za a ansa ba saboda yanzu babu bayi? Sai mu tambaya, sai mu ba da ansa, dole ne yayi, shari'a ce.
Akwai bayi mana har yanzu.
Eh?
Ya ce ba akwai bayi.
Akwai bayi? A to akwai bayi kan mu ne. Ko? Wai to ina suke? A to. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.